Yake azurta ka, ko ba Allah ke azurtawa ba? Amma ya ce ka je ka yi kasuwa. So in ka zauna a ɗaki ba za ka yi arziki ba. An gane? Yawwa, don ne don baka bi sabab ɗin ba. Idan za ka yi tafiya, ka je ka yi juyen baƙin man mota, ka duba tayunka duka lafiyayyo, ka duba komai motanka daidai, ka shiga mota ka kama hanya, sai ka je ka yi hatsari, kaddara. An gane ai? A kana kallon tayanka ta kana tafiya tana rawa, ka ce ba komai za mu lallaba, sai ka yi accident. To wannan ba kaddara ba ne, me ganganci. An gane? To ka'idar ita ce akwai tauhidi, akwai shari'a. Mun fahimta? Shi shari'a shine al'akazu bil asbabi, shi kuma kaddara shine abin da Allah ya rubuta. Wato in Allah ya rubuta maka za ka yi abu, to cikin ayyukan da ya ce ka yi, a nan ne Allah zai haɗa ka da abin da Allah ya kaddara maka za ka abin nan. Kila an ɗan fahimta. Ba za ka zauna ka ki yin aiki ba, ka ce Allah ya kaddara maka. A'a, ka yi aiki sannan ka haɗu da ƙaddarar. Mun fahimta ai? Shi yasa wani lokaci sai na Umar ya samu wani mutum yana zaune gindin bishiya yana addu'a, Allahumma arzukni, Allahumma arzukni, Allah ka azurta ni, Allah ka azurta ni. Sai na Umar ya ce mishi, kai bawan Allah, kana zaune a gindin bishiya a inuwa kana Allah ya azurta ka, ya Allah zai azurta ka kana zaune waje ɗaya? Sai ya ce, ya amirul muminin, alam takra kitaballah, kai baka karanta littafin Allah ba ne? Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, babu wata dabba a bayan ƙasa face Allah ne ke azurta ta. To dan na zauna ina noman arziki a nan menene? Allah ne mai azurtawa. To kaga ya karanta aya amma bai fahimce ta ba. Sai na Umar ya yi dariya, sai ce ai ita ma dabban sai ta fita kiwo, in sun zuwa ne sai ya fita ya je ya yawo sannan ya samu, ba yana kwance ne a gidansa yake samu ba. To in ka fahimci wannan, to za ka fahimci kaddara. An gane? Ba za ka ki yin sallah ka ce ai dama Allah ya rubuta in ni dan aljanna ne zan shiga aljanna, ba za ka shiga aljanna ba, don Allah ya ce masu sallah ne za su shiga aljanna. To za ka yi sallah da fatan Allah ya kaddara ka cikin 'yan aljanna, sai ka shiga aljanna. Ina ta an gane, an dan fahimta ko? To Allah ya shiryar da mu. Amma nemi wannan littafin Shifa'ul Alil fi Masail al-Qada'i wal Qadar wal Hikmati wat Ta'lil na Ibn Qayyim. Gashi kuma ba mai yawa bane, mujalladi ɗaya ne, bai fi girman Bulugul Maram ba. Ɗaliban ilimi, ka zauna dare ɗaya ka karanta shi, ko kuma ka abin nan ka samu malami ya karantar da kai yayi bayani. Hadisi na gaba ko? Hadisu Anas ibn Malik anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala yace inna Allah azza wa jalla wakkala birrahimi malakan yaqul. Allah madaukakin sarki ya wakilta mala'ika ga mahaifa. Mala'ika yana cewa ya rab nutfa, ya Allah ga ainihin wannan nutfa, wato ko ya bashi umarni shi yake sarrafa wannan maniyin idan aka saka shi, har in an zuba maniyin shi yake sarrafa shi har ya dawo mai alaka. Sai ya ce ya rabbi alaka, to gashi ya dawo alaka. Ya rabbi mudga, gashi ya dawo soka. Fa'iza arada an yabdiya khalqahu qala, in yana sai cikita halittarsa sai ya ce a zakarun am unsa, shin wannan halittar za a yi shi namiji ne ko mace? Shi za yanzu kaga a ilmance, ku je ku gwada ku gani, zai wuya masu gwadawa su ce namiji za a haifa ko na mace su gane kafin wata 4, yana da wahala. To lokacin da aka gama halittan shi wata 4 za a hura mishi rai, to lokacin ne halittansa ya cika, suna iya gane wannan halittan namiji ne Wannan halittar mace ce. Kun ga ilimi ne. Amma lokacin da kafi ya zama soka ɗin nan, ba za su iya ganewa ba, don bai fitar da sura ta siffan halittansa ba. An gane ai? To nan ne mala'ikan zai tambaya, shin namiji za a yi shi? Wato bayan ya yi kwana 80 ya je na 120 kenan ko? Idan namiji ne, to sai a ciki ta halittansa a surar namiji. In na mace ne, sai a ciki ta halittansa a surar mace. Shakiyun an sa'idun, za a rubuta shi wannan ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Famar rizqu, to me arzikinsa? A rubuta masa abubuwan da duk zai samu. Wal ajalu, hakan nan ajali. Fayuktabu fi batni ummihi, sai a rubuta masa a cikin mahaifiyarsa. To kun ga in mutum ya san irin wayannan hadisan ko, ba wanda zai baka tsoro a duniya. Ko akwai? Eh, don ka je wajen aiki wani yana maka keta, kar ka ci gaba, ba zai iya ba. Domin yadda Allah ya rubuta maka, bai isa ya tsare abin da Allah ya rubuta maka ba, domin Allah ne zai zartar da abun, ba shi ba. An gane? Sai sa wancan hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa da dukkan al'umma za su taru akan su cutar da kai, ya ce ba za su iya cutar da kai ba sai da wani abun da Allah ya rubuta. Wato ko sihiri mutum ya je ya yi maka don abunka ya lalace, ko don kar ka ci gaba, ko a kore ka a aiki, ko wata keta, to wannan sihirin ba zai yi ba sai da izinin Allah. Wa ma hum bidarina bihi illa bi iznillah. Ko ba zai taɓa cutar da kai ba sai da izinin Allah. Haka ya ce da duk mutane za su taru don su amfanar da kai, ba za su iya amfanar da kai ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. Shi ma yana cikin arba'una hadis. An gane? To in ka gane wannan, musamman talaka, za ka huta, za ka daina zagin mutane. Eh, yanzu talaka ya zauna ya ta zagin mutane. Kaga mutum yana da kuɗi, ya ci kaza, ya sha Five Alive. Ikara mai da ni malam Five Alive, muna da five a ciki ko? An gane? Duk wani kayan daɗi zai ci, yana da wadata, ya kwanta a gida mai kyau, gado mai kyau, ya auri mata mai kyau, ya samu mota mai kyau, ya yi azumin Litinin, ya yi azumin Alhamis, ya yi sallan nafila, ya yi rawatib, ya yi sallan dare. Mai goyon banza, kana fama da yunwa kana zagin shi wai bai taimake ka ba. Sallan da kai na farilla da kyar ba kai nafila ba, a kwashe ladan gobe kiyama a bashi a kara mishi. To ga wani irin asararre ne. Ina ta gane. To wannan hadisin sai ka gane cewa eh, wani in Allah ya kaddara zai taimaka mun, zai taimaka mun. An gane ai? Wallahi in Allah bai rubuta za ka samu abu ba, ko ubanka ne shugaban kasa, ba za ka samu abun ba. Ƙarshe kenan dai ko? Wallahi ba za ka samu ba. Sai ka fito mutane suna matsiyaci, baban shi shugaban kasa ya, amma haka yayi, duk komai aka masa bai yi amfani ba. Ina da an gane. To ka ɗauka Allah ya halicce ka da arzikinka. Babu laifi don ka nemi taimakon wani, amma kar ka ɗauka cewa idan bai maka ba shi ya hana ka arziki. Ya samu dama bai buɗa mun ba, bai mun kaza ba, muna tare, classmate ɗina ne, ɗan baffana ne, kakanmu ɗaya, duk wannan bata taso ba. Ina ta gane. Allah ya ƙaddara zai maka sai ya maka. Allah ya ƙaddara ba zai maka ba, sai haɗa ka da wani can wanda ƙila haɗuwa bai wuce sati ɗaya ba, sai ya maka abinda fiye da abinda kake tunanin shi wannan zai maka so 10. Allah ya sa mu dace. Lokaci ba na son a wuce lokaci. Yayi ko? Lokaci yayi ko? To, ina ga sati mai zuwa za mu ci gaba insha Allah da sauran bayanai game da ainihin hadisan. Na'am. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu ladarsa, abinda muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Amma mu riƙa yarda da ƙaddara, kuma mu yi al'akazu bil asbabi. Duk abin da Allah ya ce ka yi, ka yi shi. Duk abin da Allah ya hana, ka hannu. Sannan duk abin da ya same ka, ka ce to haka Allah ya so. Ina ta gane. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Mu ba da.